Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, sannan barkanmu da sake saduwa a wannan darasin namu na ƙisoshi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke kissanta muku ƙisoshin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kissanta mu wannan al'umma tashi mai girma. In ba ku manta ba, darasinmu na gaba wanda ya gabata, mun kissanta muku wani kisa wani yaro da wani basarake, lokacin da shi wannan yaron a ƙarshe dai aka kashe shi bayan dukan musulmi, dukan jama'ar gari sun shiga a cikin addinin Allah. Jiya mun ji wannan kissa ɗin. A yau mun yi muku alƙawarin cewa darasi na gaba za mu zo muku da darussan da suka ƙunshi wannan kissa ɗin, wadda wannan kissa ta ƙunsa. Jama'a, idan muka duba wannan kissa, a farko lokacin da wannan mai tsafin da ya ga girma ya kawo, me ya nema? Ya ce a nema mashi yaro mai basira, mai hankali, mai ƙananan shekaru, wanda zai koya ma wannan tsafin domin ya ci gaba da shi. To ashe hikimar shine lokacin da aka yi dirkan mutum ya zama aƙida ta shige shi tun yana ƙarami, to idan ya girma ya tsatsata akan wannan abin, kamar da Laraba ke cewa duk wanda ya tsatsata ya girma akan abu, to da wahala ya goge mashi. To wannan shine hikimar da ta saka yaro aka nemi yaro mai hankali. Haka ashe wannan ya yi daidai da irin karanta ta shari'a na cewa yaranka su tashi da son manzon Allah, su tashi da addini sallallahu alaihi wasallam, su tashi a cikin ilimi, wanda da wahala duk yadda juyi ya yi juyi ba za a iya juyar da su ba. Har wa yau jama'a, mun ga irin yadda Allah ya datar da wannan yaron tsakanin mai tsafi da malami. Ashe idan Allah ya shiryar da mutum, ba mai iya batar da shi. Kun ga dai son aka yi batar da yaro, amma da Allah ya niyyar farar da wani abu, me ya faru? Sai Allah ya datar da shi ga wannan malamin. Duk abin da matsafi ya gwada mashi, wannan malamin sai ya goge mashi. Haka a koda yaushe ya kamata, ko da yaushe muke karanta a cikin Alkur'ani, a cikin sallolinmu, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya ta shari'a. Allah, ka datar da mu da hanya ta shari'a. Wannan ita wannan addu'a yana ɗaya daga cikin addu'o'in da ya kamata mu ci gaba da yi. In ba ku manta ba, a kissan mu da ta gabata har wa yau, lokacin da yaro ya kawo ma wannan malamin koke na cewa yana fuskantar damuwa na ɓangaren gidansu da ɓangaren shi wannan mai tsafin, saboda lokacin da yake ɗoka, lokacin da yake amfani da shi gurin zuwa wajen wannan malamin. Mai malami ya ce mashi, ya ce ka gaya musu cewa a gidanku ka ce mai tsafi ya tsaye da kai, a wajen mai tsafi ka gaya mashi gidanku aka tsaye da shi, aka tsaye da ka. Wannan sai muka ɗauki darasi na cewa in akwai maslaha ta shari'a ta mutum ya yi abin da ake ce matauriya, wannan musulunci ya yarda da shi. Duk da cewa ita ƙarya haramun ce, tana cikin manya-manyan kaba'ira, amma wannan malamai suna ganin tana cikin tauriya wadda mutum na yi domin ya tsira, ya tsira da mutuncin shi, ya tsira da addinin shi. Kuma wannan ƙarya ba ƙarya ce ta son rai ba, ta ganganci, a'a, ta me? Ta ɗaukaka addinin Allah, wanda yana cikin abubuwan da ya halatta mutum ya yi. ‘Yan uwa, haka yau a cikin wannan kissa ta wannan yaron da sarki da mai tsafi, za mu ga cewa lokacin da yaron yake tafiya, sai ya zama Allah ya yi mashi wata ni'ima da wata karama wadda malamin shi ma da ya karantar da shi bai samu wannan ba.
Wanda malamin ma da kanshi yake cewa lallai ni kan ma kafi ne, saboda ni kan ban taɓa samun wannan karama ba. A ina kenan? Lokacin da ya ɗauki dutse ya ce, ya Allah, in wannan malamin ne akan gaskiya abin da yake yi kafi son shi, ya Allah ka kashe mana wannan dabba. Kun ga wannan karama. Ita karama Allah yana fitar da ita, yana bayyanar da ita a hannun wanda ya so. Ba ilimi ba ne ko taƙawa ko me, Allah shi ke yin abin yadda ya so. Idan muka duba a kissa Annabi Dawud da Annabi Suleiman, Annabi Dawud shi ne mahaifin Annabi Suleiman. Amma lokacin da Annabi Dawud ya yi hukunci, sai Allah bai datar da shi ba, ya datar da ɗan tsatson shi a gaban idon shi. Allah ce fa fahamna ha Suleiman, sai muka fahimtar da Suleiman. Don haka ita karama ba neman ta ake ba, Allah ke ba da ita ga wanda ya so a lokacin da ya so, domin wata hikima da Allah shi ya bar makan shi sani. Yau ga karama ta bayyana a hannun yaron nan wanda malamin shi ma bata bayyana gare shi ba. Haka yake cewa ni kan yau kafi ni. Daɗin da daɗawa, shi wannan yaron Allah ya bayan shi ma karama, domin abin da ake ce ma karama shine wani abu wanda ya saba ma al'ada ya bayyana ga wani bawan Allah. In annabi ne sai a ce mata mu'jiza, in bawan Allah ne sai a ce mata karama. In wani abu ya bayyana a hannun wanda shi kuma baya bin Allah, ba mutumin kirki ba ne, kila ma fasiki ne, yana wani aiki na asha, ba a ce mata karama. Ko dai ta zama sihiri ko ta zama wani abu daban, amma ba karama ba ce. To shi wannan yaron, saboda yaron ƙwarai ne, lamai suka ce wannan karama ce. Sai ya zama Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi dama ta da ikon Allah, kamar abin da ya faru da Annabi Isa. In mutum ya zo makaho ya mashi addu'a, da ikon Allah sai Allah ya warkar da shi. Kuturu Allah ya warkar da shi. Amma shi yaron da kanshi ya faɗa, ya ce ba wani ke warkaswa ba, Allah ke warkaswa. Don haka ashe karama tana bayyana a hannun wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya so ta bayyana gare shi. ‘Yan uwa, ƙisoshi wannan kisa ta wannan yaro da mai wanda ya haɗu da mai sihiri, akwai darussa da dama. Har yau cikin darussan da za mu iya fahimta a wannan kissa tamu ta wannan yaron shine lokacin da yaro ya je aka kashe, aka tafi domin a wurgar da shi, a kashe shi a saman dutse, haka a cikin ruwa. Duk lokacin da aka kai shi, Allah ya tsirar da shi, saboda ba rayuwar bace ta dame shi, ɗaukaka addinin Allah ne ya dame shi. Lokacin da aka tsirar da su, mai tunani zai yi tunanin cewa ai yaron ya kamata ya gudu, inda dai Allah ya tsirar da shi, ya gudu ya bar sarki. Amma ba rayuwar bace, shi da'awa saƙo ne yake son sai ya kai inda ya kamata ya kai. Don haka lokacin da Allah ya tsirar da shi a saman dutse, a tsakiyar ruwa, duka bai gudu ba, sai ya dawo gidan sarki. Da ya dawo gidan sarki, nan ne da'awar ta yi ma'ana, nan ne da'awar ta yi tasiri. A ƙarshe kuma da'awar ta yi tasiri, rayuwar shi kan ta tafi, amma ya yi jihadi, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, ya yi jihadi da ran shi, gaskiya ta bayyana. Don haka ba rayuwar bace, me addinin Allah. ‘Yan uwa, har yau cikin wannan kisan za mu iya fahimta shi sarki, in Allah bai shigar da mutum ba, ba mai iya shigar da shi. Ku duba irin wa'azi ɗaya bayan ɗaya da sarkin ya gani, wa'azi ɗaya bayan ɗaya. Wa'azi na farko, Tun lokacin da yaron nan ya kashe wannan ƙatuwar dabba. Wa'azi na biyu, lokacin da ya ga mutanen nan saboda ƙarfin imani sun ƙi dawowa, sun ce ubangijinsu shine Allah. Wa'azi na uku, shi sarkin nan da kanshi ya san bai iya warkar da makaho, amma yaron ya warkar da ɗan majalisar shi, abin da ya kasa shi, amma duk wannan bai zama mashi wa'azi ba. Wa'azi na uku, irin yadda mutane masu imani, ƙarfin imani yasa suka faɗa wuta suna son wannan. Amma shi da Allah bai niyyar shirya ba, wa man yudlillah fala hadiya lah. Duk wanda Allah ya batar, wallahi ba mai iya shiryar da shi. To don haka shi wannan basaraken ya kasa ganewa saboda Allah bai niyyar shi da shirya ba. ‘Yan uwa, haka yau za mu iya ɗaukar darasin cewa in ƙarfin imani, in imani ya yi ƙarfi, ya tsayu, yana iya girgiza dutse. Kamar da muka ce, ku duba irin yadda wannan mutanen gari gaba ɗaya suka faɗa a cikin abin nan, saboda imani ya shiga cikin ransu. Haka ‘yan uwa, abin da nake son in cikata muku, akwai darussa da yawa. A darasi na farko da na ƙarshe a wannan kissa shine tauhidi, kaɗaita Allah. Allah yana son ya nuna mana, ya nuna ma al'umma ila yawmil qiyamati cewa shine sarki, shine wahidul ahad, shine ke yi, shine Ubangiji. Tun daga farkon kissa har ƙarshen kissa duka magana ce ta tauhidi, cewa ba mai kashewa, ba mai rayawa, ba wanda ya cancanci bauta sai shi. Saboda ɗauka duba a wancan lokaci, tsafi da sihiri shine kasuwar shi take ci, ana gan ba Allah ke yi ba. Amma a ƙarshe wannan yaron ya nuna musu ba haka ba ne, Allah madaukakin sarki shine Allah. Mu tsai da wannan darussa a mu je mu yi nazarin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina muku barka mu da sake saduwa a cikin wannan sabon darasi na ƙissoshi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau ma muna tare da wata ƙissa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙissanta ma sahabban shi, ya ƙissanta ma wannan al'umma ila yawmil qiyamati. Annabi yake cewa, kamar da ya zo a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, ya fitar a cikin littafin shi na Sahihu Muslim, a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Annabi yake cewa ya kasance al'ummomin da suke gabaninku, al'ummomin da suka zo kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wani mutum da ya kashe mutum 99 da riba ɗaya, mutum ɗaya, biyu, uku, har 99 ya kashe su. Kuma kada ku manta, kashe mutum, Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani, duk wanda ya kashe mutum muta'ammidan cewa fajaza'uhu jahannama. Ka kashe mutum khalidan fiha, duk wanda ya kashe rai, sakamakon shi shine jahannama, kuma zai dawwama a cikin wutar jahannama. To wannan mutumin ya kashe mutum 99, amma da ya yi niyyar tuba, yana son ya tuban ma Allah, mutum 99, ba ɗaya ba, ba biyu ba, zai iya tuba? Sai ce, to Allah, to ina son a nuna mashi wanda mutumin da ya fi kowa ibada a cikin wannan garin. Sai aka nuna mashi wani mai bauta, aka ce wancan mutum na wuri kaza, unguwa kaza, shi ya fi kowa bauta. Ya je wajen wannan mutumin ya ce, kaji kaji fa, ni na kashe mutum 99, ina son in tuban ma Allah, shin Allah zai karɓi tuba na? Ƙofar tuba buɗe take? Sai ce, kai, wallahi zunubinka ya yawa, gaskiya ba za Allah ba zai karɓi tubanka ba. Duk wanda ya kashe mutum ɗaya ma, Allah ya ce sakamakon shi wutar jahannama, kuma Allah ya fushi da shi, kuma ya mashi tattalin azaba wuta, zai dawoma a ciki.
Ya ce to abin da nake cewa a nan, Allah ba zai karɓi tubar ba. Sai ya fusata, take yanke ya kashe shi, ya cika na 100. Ya ce to in cika na 100, in dai ba ƙofar tuba, in za ka sha giya ka sha ta 1000. Don haka ya ƙarasa da shi. Bayan ya ƙarasa na 100 da shi, still dai wanda Allah ke nufi da tuba, wanda Allah ke nufi da rahama, sai koma tambaya, shin a nuna mashi wanda ya fi kowa ilimi a wannan jiha? Aka nuna mashi cewa, aka nuna mashi wanda ya fi kowa ilimi a garin. Ya je shi ma ya labarta mashi matsalar shi, ya ce mutum 100 na kashe cip cip cip, shin Allah zai karɓi tuba na? Ƙofar tuba buɗe take garan? To kada ku manta, wannan malami ne, shi kuma wancan mai bauta ne kawai. Sai ce ina wanda ke, ai ba wanda ya sai shiga tsakaninka da Ubangijinka. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayina, kada ku yanke tsammani, ku yanke ƙauna ga Allah. Allah mai gafara ne, mai gafarta zunubai ne gaba ɗai. Wa in kanat mislu zabadil bahar, ko da ko sun kai yawan kumfan teku. Yace don haka, amma shawarar da nake baka, wannan garin da kake shi ke influencing ɗinka, shi ke sa ka kana saba ma Ubangiji. Don haka ina baka shawara ka je gari kaza da kaza, ka je can ka ci gaba da bauta ma Allah, ka je can ka tuba ka bauta ma Allah. Wannan mutumin wanda zai tuba, wanda ya kashe mutum 100, me yayi? Ya kama hanya domin hijira da addinin shi da imanin shi. Aka ce ikon Allah, yana kan hanya ya bar garinsu, bai kai wancan garin ba da zai tuba, sai Allah ajalin shi ya zo. Allahu akbar. Lokacin da ajalin shi ya zo, aka ce mala'ikun rahama da mala'ikun azaba suka yi rigangantu, kowa na cewa namu ne, namu ne. Wannan mala'ikun rahama su ce ai ya niyyar tuba, ya tuba. Su kuma wanda su ce ai bai taɓa wani aikin alkhairi ba. Cikin hikima Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da wani mala'iki shi kuma a kan siffa ta ɗan adam domin ya zama alƙali tsakaninsu. Wannan mutumin da suka gan shi, sai su mala'ikun da suka ce da Allah ka yi mana shari'a, ka ji abin da ya faru. Sai ce to yadda za a yi a auna tsakanin garin da ya baro da kuma garin da za a yi tuba, inda ya fi kusa shi zai determine, shi zai nuna cewa ina yake. Mala'iku ne fa suka auna tsakanin inda ya fito, aka ce sai ya zama tsakanin wancan daidai rabi ake, amma inda zai je domin ya tuba ya ɗan fi kusa da kwatankacin ƙirjin shi ya shiga a cikin wancan garin. Gama wata ruwaya ta Imam Muslim yake ake cewa Allah da kanshi ya umarci ƙasa wannan wadda ya baro na cewa ta ƙara tsawo, waccan da zai nufata ita kuma ta matso. Allahu akbar. Allah ya cika ta mashi. Li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, saboda Allah shi zartar da abin da ya so ya zartar. Jama'a, mun ji kissar mutumin da ya kashe mutum 100 cip cip, kuma Allah ya karɓi tuban shi, kuma bai taɓa wani aiki na alkhairi ba, sai gashi mala'ikun rahama sun ɗauke shi. Wannan kissa ɗin tana cike da darussa daban-daban, amma dai bari mu taƙaita muku. Darasi na farko a cikin wannan kissa jama'a, ta wannan wanda ya kashe mutum 99, yana nuna mana cewa duk yadda zunubin mutum ya yi yawa, duk aikin da mutum ya yi, matuƙar bai mutu ba, matuƙar bai kai kamar da ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya kai gargara irin lokacin da yanayin da Fir'auna ya kai ko aka rufe ƙofar tuba, to Allah zai karɓi tuban shi. Allah ce Allah baya gafarta shirka ita kan. Nan malamai suka ce in mutum ya mutu Amma duk abin da bai kai ba, gobe kiyama in ka zo Allah sai ya gafarta maka. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Don haka ku duba irin girman zunubin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi gushewar Ka'aba ta fi sauƙi fiye da kashe ran mumini ɗaya. Amma duk da haka da ya zama yayi taubatan nasuha, Allah ya karɓi tuban shi. Don haka babban abin da ake buƙata ka cika sharuɗan tuba shine kai da na sani, yayi da na sani, ka yi niyyar cewa ba za ka koma ba, ka bar zunubin nan nan take, kamar da wannan malami ya ce ka bar garin nan naku ka je can. Kun ga wannan hijira da shi ne, ita hijira tana nan har duniya ta tashi. Ka bar inda ake saba ma Allah, inda baka samun damar ka bauta ma Ubangiji, sai ka koma garin da zaka bauta ma Ubangiji. Haka Allah yana karɓar tuba. Har wa yau wannan kissa ta nuna mana bambanci tsakanin wanda bauta kawai yake ba tare da neman ilimi ba da wanda shi kuma malami ne. Kowane su yana da matuƙar muhimmanci, kuma ana son mutum ya gwama biyu ɗin, kana neman ilimi sannan kuma kana ibada. Amma duk da haka in ana maganar wanda ya fito shine wanda yake neman ilimi. Kun ga a wannan kissar wannan yaron lokacin da ya je wajen mai bauta mai ibada abin da ya faru, amma lokacin da ya je wajen mai neman ilimi kun ga abin da ya faru, sai ba shi fatawa wadda ta dace. To don haka wanda sai ya nuna cewa idan za ka nemi fatawa, kai a matsayinka na mai neman fatawa, ka nemi malami ba wai wanda kawai yake jin tsoron Allah ba, wanda kawai kullum yana cikin masallaci. Zama cikin masallaci ba shi ke nuna ilimi ba, ilimi neman shi ake yi. To don haka shi duk masu fatawa in za su nemi fatawa, jama'a ku yi ƙoƙari ku je wajen malamai da suka nemi ilimi, suka san Allah, suke da taƙawa da sauran abubuwan da ya kamata na fatawa. ‘Yan uwa musulmi, a wannan kissa har wa yau muna iya fahimtar cewa mala'iku, ku duba da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'iku da na rahama da na azaba da suka zo, kowanensu suna son su zartar da hukuncin Allah. Kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da mala'iku, wani mala'ika a surar ɗan adam, wanda Allah yana da iko sanya mala'iku su fita ta kowace sura suke so, ta kowace sura Allah ya ga dama. Haka jama'a, ƙissar wannan mutumin da ya kashe mutum 99 ya cika ta da mai ibada, ƙissa ta abin nan mutum 100, ta nuna mana cewa ƙofar tuba buɗe take. Mu tuba zuwa ga Allah a koda yaushe, musamman wannan wata da muke ciki na watan Ramadana, watan tuba, watan rahama, watan gafara. Fatar ya Allah Ubangiji ka karɓi tubanmu, ka ba mu ikon mu tuba tun lokaci bai ƙure muna ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a kissa ta gaba insha Allah.